Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam." Ina roƙon Allah da sunayensa na Ya Hayyu Ya Qayyum ya ji kan iyayenka kuma ya kare ka daga sharrin mahassada. Amin ya Hayyu ya Qayyum. Bayan haka, ina son ka dan Allah. So Allah da kake so na don shi, ina roƙon ya so ka, ya ƙaunace ka. Na kasance ina aikin gwamnati, kuma a wurin aikin namu lokaci zuwa lokaci ana raba mana kuɗi. Kuma malam, kowa ya tabbatar da ba halattattun kuɗi ba ne, wato cuwa-cuwa ce ake ƙirƙirowa sai a samu a cikin kuɗin. Amma na kasance dai ɗaya daga cikin waɗanda ba sa karɓa. Allah ya maka albarka. Dalilin haka nake fuskantar barazana a ofis ɗinmu. Daga baya an ba ni shawara na dinga karɓa, amma kar na yi amfani da kuɗin, in nemi wasu mabukata in dinga ba su sadaka duk lokacin da irin wannan kuɗin suka shigo. Ina cikin damuwa malam. Tambaya ta kenan, menene matsayin wannan da kuma shawara a musulunci? Allah ta'ala ya gyara mana ƙasar mu. Akwai tashin hankali ya zama wai wanda ke kwatanta gaskiya shi yake cikin wani hali, wanda yake ɗan barna kuma shi yake jin daɗi. Allah ta'ala ya gyara mana ƙasar mu, Allah ya gyara mana ma'aikatanmu, Allah ya gyara mana talakawanmu, Allah ya gyara mana shugabanninmu a kowane wuri suke. A shawara da kace in baka a musulunce, zan baka shawara shine kada ka karɓa din, shi yafi. Kada ka karɓa shi yafi, shine shawarar da nake baka. Wannan kuma shawara ta dace da fatawa ta Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya a cikin jerin gwanon fatawoyinsu a mujalladi na 23, daidai kan namba na 548. Sun yi fatawa da cewa irin wannan hali mutum ya kishi ya fi, don ba wai kyauta ce irin wacce aka aminta da ita ba. Wani abu ne da kai da kanka ka sauwaƙa mana, ka ce kuɗi ne na me? Na cuwa-cuwa. Don haka ka sauwaƙe mana bincike akan menene asalin kuɗin. Tun da kace na cuwa-cuwa, ka tabbatar da kuɗi ne na haramun. Kuɗi na haramun kuma abun a nisance shi ne, kar ka kuskura ka karɓe shi. Ka tabbatar da cewa iya halal kake ci, amma haram ba ka ci. Ka yi iya ƙoƙarin ka nisanci haramun. A fatawar da suka bayar da su da malamai da yawa suna kafa hujja da irin wannan haramcinsa da hadisin Ibnu Lutubiyya, yana cikin Aljami as-Sahih na Imam Bukhari, hadisi na 7174, wanda yake ma'aikacin gwamnati ya zo da wasu kuɗi da wasu dabbobi da manzon Allah ya fahimta ba na halal ba ne, wanda shi yana ganin su albarkar ofis ne. Ya zo ya ce, "Haza lakum wa haza lakum wa haza uhdiya ilayya." Manzon Allah ya ce, "Afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi hatta ta'tiyahu hadiyatuhu in kana sadiqa?" Me yasa ba zai je zauna a gidan mamarsa da babansa a kawo masa ba inda gaske yake? So da wannan hadisi na Ibnu Lutubiyya, malamai da dama ba sa ganin halascin wannan, musamman da kace cuwa-cuwa ne. Wannan shine abin da ka sawwaka mana amsawa da abin da ya dace shine in mutum ya riƙe Allah, Allah zai ba shi mafita. Duk halin da ka shiga a wurin aiki, ko da an yi mai gaskiya ne, to ita gaskiya ba a ganin ta a rana, kullum a inuwa take, ko ba daɗe ko ba jima. Ba a taɓa ganin a ce wai gaskiyar mai gaskiya ta kare ba, sai dai karyar makaryaci da zuƙi ta mallan mai zuƙi ta mallan suna karewa, amma mai gaskiya gaskiyarsa ba ta karewa. Shi yasa ka riƙe Allah. Shi yasa ya ce, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh, inna Allaha qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra." Wannan Suratul Talaq aya ta nawa kenan? Bangaren aya ta biyu, ƙarshen aya ta biyu da aya ta uku. Allah ta'ala ya ce duk wanda ya riƙe Allah, ya yi takawa ga Allah, Allah zai ba shi mafita. So kula ga wannan nasiha da ke maka, yadda kace ba ka karɓa tun da ka san ba na halal ba ne wannan, to ka takaita zuwa ga abin da ka san halal ne, addinin kai halattar maka. Duk abin da yake haramun ka nisance shi. Allah ta'ala ya ba mu ikon nisantan haramun a kowane hali muke. Allah ta'ala ya kara ma kariya kuma ya karfafe ka, ya taimake ka da mu gaba ɗaya da kowa da kowa. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam. Ina maka fatan alkhairi. To ni ma ina muku fatan alkhairi. Don Allah ina so ka isar da sako Wajen Sheikh Isa Pantami. Ni na taɓa ce muku ni shegi ne? Ya kuke ta haka, kuke ta mai da mutum shek shek? Na ce muku ni ɗan almajiri ne, gardi ne wannan. Bara uwan Nuhu ne, muna tare da aramomi masu abun suna san mana. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka. Amin ya hayya. Wannan ne kan na karɓa. Allah ya yi wa iyaye rahama. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya ƙara hasken ilimi. Amin ya hayyu. Waɗannan addu'o'i kan duk sun yi, Allah ya maka albarka. Malam, roƙo na anan shine don Allah ina roƙon tafsir ɗin Qur'ani, idan da hali a ci gaba da yi ko da a sati ne ko sau ɗaya. Gaskiya jin daɗin tafsir ɗin ba zai misaltu ba. A tafsirin da daɗi? A karku tsakaninku da Allah da daɗi? Ba ku gaya ba sai yau da wani faɗa ka ce ne da gaske? Amma ya kai ɗan wake daɗi? Ya fi ɗan wake? Tsakaninku da Allah. To ne, to ashe da daɗi tafsirin. Allah ya sa a gama lafiya. Amin. Allah ya azurta mu da malamai irin ku a cikin al'umma. To Allah ya ba mu ikon yin abu don neman yardarsa. Jazakumullahu khairan. Tafsiri kake so a yi duk sati. To bari mu gani dai bayan Ramadan din insha Allah, tunda akwai kafofin isar da saƙonni kala kala, za mu duba abin da Allah ta'ala ya sa za mu iya yi. Yayin akwai damar da za a iya yi ko da ƙarshen wata ne ko wani abu za a iya yi, saboda dai duka ilimi ai ba wanda ya kai ilimin Qur'ani. Kullul ulumi siwa al-Qur'ani mushghilatun illa al-haditha wa illa al-fiqh fi ad-din. Fal ilmu ma kana fihi qala haddathana wa ma siwa dhaka waswasu shayatin. Ashraful ulum a duk duniya shine ilimin Qur'ani. Ya fi kowane ilimi, ya fi computer science da muka karanta ninkin ba ninki. Shine wannan mafi girma. Kuma a matsayin mu na almajirai, duk abin da Allah ya ilmantar da mu ɗan kaɗan ɗin nan, mun fi ganin girman wannan Ƙur'ani. Allah shi ne shaida. Wannan ne shi muka fi gani, don akwai mu'ujizozi da yawa a cikinsa da kullum yanzu da Allah yadda aran ma ke kawo ayoyin nan, da Allah babu mu'ujizar Ƙur'ani a ciki? Ai mu'jiza ce ta Ƙur'ani. Mafhum? Tayyib. So kula da wannan abu ne da yake da muhimmanci, ba ma wasa da shi. So duk damar da aka samu ba laifi za a yi. Mun ɗauki wani yunkuri ma na da a samar da wata makaranta musamman ta Ƙur'ani da ƙira'at da za a riƙa karantar da yara har da Ƙur'ani. Son samu ba ta zama boarding school na Ƙur'ani da yaro zai zo ya haddace Ƙur'ani. Da ina da ita, amma yanzu zaman bariki yana da ɗan wahala. Yanzu duk waɗannan matasan ai sun yi haddar Ƙur'ani a gabanmu ne. Ga shi nan misali, shi ma aran ma ne, kuma injiniya ne, yana da digiri, yana da masters, kuma ya haddace Ƙur'ani. Kuma a masallacin gida na ya haddace Ƙur'ani. Akwai kuma irin su da yawa. Ko yanzu da in nan na san zai wahala a yi shekara ɗaya su da su suna karantarwa a wurin. Duk shekara za su rabin cewa bana muna da mutum 30, 40, 50 sun haddace Ƙur'ani, za a musu sauka. Wasu ma za ka ga injiniya secondary school ne, manyan su ne wanda suke dab da kammala secondary school, kuma suna nan a cikin su kuma akwai wanda har kira'a suna yi ana koya. Za ka zo ka ga matasa sun zuba. Yanzu mai adadin ɗaliban ne? To ko a yanzu ya ce a makarantar ba su ba za ɗaliban su bai gaza 200 da yan kai. Duka wannan suna haddar Ƙur'ani ne. Amin. So gaga rabona da makarantar yau akalla shekara ɗaiɗai in shiga cikinta da niyyar ma in ga ya ake karantarwa. Yau shekara 7, amma ba ta taɓa tsayawa ba. Kuma suwa suka riƙe su ne almajiran da muka karantar su muka bar muka tafi. Sai na yi shekara ban je na kalle ta ba, amma babu wata matsala. A shekarar sai dai a turo mun list, ga bana ga mata 17, maza 11 sun haddace Qur'ani, ga mata 23, maza 27 sun haddace. Kawai list za a turo. So kuma ba a wuri. To shine tarbiyya din. Kuma an kaje dukkan su ma'aikata ne. A cikin limaman za ka samu wani na lecturing a jami'a, wani na karantarwa polytechnic, wani ma'aikaci ne na waje kaza. Duk haka muka tarbiyyantar da su. Shine irin alherin da aka fesa musu. To yanzu ba ga sunan ba.
So dukkan su aramomi ne. In ka zo ka gan sai ka ɗauka suna mana hidima da sauran, sai ka ɗauka wai wasu almajirai ne, amma manyan mahaddata Qur'ani ne. Amin ya hayyu ya qayyum. To muna dai ta ƙoƙari mu ga yadda za a samar da irin waɗannan, ko da a nan Abuja suna da matuƙar muhimmanci. In kuma akwai irin su, to yana da kuma suke ƙoƙari a ƙara musu publicity sosai, mu san su don a gaya al'umma su riƙa kai 'ya'yansu. Yana da kyau ɗanka ya zama ya yi WAEC, ya yi NECO, ya fita da A5, A6 da credit, kuma a ce mahaddacin Ƙur'ani ne. Haka ake. Muna da makarantu da dama, jihohi da dama da ke da irin wannan albarka, irin makarantun Al'iman, irin makarantun Albayan, irin makarantun El Kanemi. Yawanci irin tsarin kenan. So aka sa yara a wannan su yana albarka. Shi fa duk karatun zamani, in mutum bai san Allah ba, to zai wahala ba samu matsala da shi ba. Duk yadda mutum ya yi karatun zamani, in dai kwata-kwata wai bai san addini ba, to wallahi wani lokaci ma yana so ya taimaki addinin sai ya rusa addinin bai sani ba. To yasa duk yadda za mu yi da 'ya'yanmu, mu sa burin su zama manyan likitoci, manyan injiniyoyi, manyan masana accounting, masana tattalin arziki, amma mu riƙa dan sirka musu da sanin Allah a ciki sosai. To za a ga ba za a yi asarar rayuwar ba. Amma duk abin da muka ba su, in ba su san Allah ba, to wallahi za a barar da rayuwa ne, za a barar da ita ne. Kuma hatsarin shi ne mun kai zamanin da wanda ma bai san addini ba zai ce duk matsalar addini sai ya yi magana a kanta. To shine ma babban hatsarin da muke ciki. Wani bai da haddan izu ɗaya, amma duk matsalar addini shi ma authority ne a cikinta. Allah ta'ala ka samu wani lafiya. Allah ka sa kada mu yi magana akan matsalar da ba mu da ilimi a kanta. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam." Alaikum salam. Malam, barkanmu da azumi. Allah ya amshi ibadunmu, ya cikin iyayenmu da malamanmu da dukkan ƴan uwanmu musulmai. Ya shek, tambaya ta ita ce, shin mace tana iya yin ittikafi a masallaci? Sako daga mai sunan mahaifiyata Uthman, sunan babata ce. To kaga wannan tambaya ai dole a amsa ta. In ba da an sani kai ai injiniya ai da dai ka fara ai. Sunan umman mutum kuma a kai ta daga ƙarshe? Ka kwafsa ma. Allah ya yafe mana ni da kai din daga. Mace tana iya yin itikafi. Akwai hadisi da ke cikin Bukhari, hadisi na 2026, da Nana Aisha radiyallahu anha take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya atakifu fil ashr al awakhir hatta tawaffahu Allah azza wa jalla. Cewa manzon Allah yakan yi itikafi na kwanaki 10 na ƙarshen Ramadana har Allah ya ɗauki rayuwarsa. Sannan kuma sai ta ce wa atakafat azwajuhu min ba'dihi. Bayan ya koma ga Allah kuma sai iyalansa suka fara yin itikafi, matansa. Wannan hadisi ya tabbatar da cewa mace tana yin itikafi, don ita ma na Aisha radiyallahu anha tana yin itikafi. Abinda Ibnu Qudama rahmatullahi alayhi ya kara cikin Al-Mughni, mujalladi na 4, a nan ba na 485, yana cewa a ƙa'ida mace in tana da aure ba ta itikafi sai da izinin mijinta. Idan tana da baba shine waliyinta, sai da izinin waliyinta. In babanta ya rasu, babbanta ne ko kawunta ko wani ɗanta ne yake tsaye a kanta, to sai da izinin waliyi. Amma ba za ta shiga ba gaɗi ba sai mai gida da a ce tana ina, a ce tana can masallaci na GRA tana itikafi. Ana gaya mai gidanta wannan bai yi ba, saboda lokaci mata na da wannan ɗan ɗumin kan, sai ta ɗauka bautan Allah komai ba izini ake. A kamar itikafi sai da izinin mai gida, saboda mai maybe zai ƙoƙarin duba ina ya dace, ina ake da tsarin ba wa mata kula da kariya da security da komai da kare mutuncinsu da alfarmarsu, sai a kai. To ana iya yin wannan, amma ba zai kawai ki je ki shiga cikin maza kina ba, sai an duba wurin da ya dace. Don a ka'ida a musulunci, dar'ul mafasid muqaddam ala jalbil masalih. Kullum toshe kofan barna ya fi muhimmanci akan jawo fa'ida. So duk abin da ya shafi mace, ba a duba ladar, sai a duba tukunna shin ba za a yi expose ɗinta ga wata barna ba? In akwai barna, to akwai ladar shi yafi. Don kullum toshe kofan barna ya fi muhimmanci akan fa'idan da za a samu. Allah ta'ala ya samu wani lafiya.